KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
19 na ƙaramar hukumar mulki ta Jega, haɗi da wasu wanda suka biya ta hannun hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi. Dukkanin alhazan dai sun sauko lami lafiya cikin annashuwa. Bayan jim kaɗan saukar jirgin, mun samu tattaunawa da wasu daga cikin mahajjatan suka zo cikin wannan jirgin, wanda suka bayyana wani jin daɗin su dangane da irin yadda suka samu kulawa ta musamman a can ƙasa mai tsarki, da kuma irin yadda gwamnati take musu halin girmamawa da kuma tarairaya domin tallafa musu samu damar sauke farali a cikin nishaɗi. Buɗe ruwa nan ga. Da buɗe nan ruwa nan shikenan ko kuwa? Eh?
Ya ɗaya haka ne.
Bari in tsaya da nan. In na buɗe daga nan sai in rufe da nan. Ba shi nan ba. Wannan mun samu zanta.
Daga wace ƙaramar hukuma? Daga wace ƙaramar hukuma? Ya aka gudanar da aikin hajji?
Alhamdulillah, masha Allah.
Lafiya lau ko?
Masha Allah.
Daga Barga kuma. To, yaya sha'anin ibada a ƙasar? Lafiya lau ko? Zuwan farko ne? Masha Allah. Abinci lafiya lau ko? Modibo, mi suna? Kimba ko? To, yaya ibada a ƙasar? Lafiya lau ko? Ya sha'anin masaukai? Ya yi komi da komi? An gudanar da ibada lafiya?
Lafiya, an ƙare lafiya. Bana ba mu samu rahotanni na mace-mace ba ko wasu irin abubuwa a nan cikin Mina da Arfa. Babu wata matsala insha Allah. Gwargwadon hali an yi lafiya, an ƙare lafiya. Kuma an samu ma ƙarin ci gaba wajen ciyarwa, da akan ciyar sau biyu ne a Mina da Arfa. Bana sau uku aka yi gabaki ɗaya. An bayar da abinci da safe, an bayar da rana, an bayar da maraice. Kamar yadda ya zama farkon irin wannan cikin tsari na wannan gwamnati ta Ƙauran Gwandu. Kuma alhamdulillah, alhazanmu da suka gwargwadon hali an yi lafiya, an ƙare lafiya. Ka san ita aikin hajji dama nan ne tsakanin Mina da Arfa. Annabi ya ce hajji Arfa, wato wanda duk ya yi Arfa shi ya yi hajji. Wannan ya sa akan ga cinkoso, akan ga kowa na wurin. To amma alhamdulillah dai an yi lafiya, an ƙare lafiya lau, kuma an samu taimakon da ya kamata a samu, an samu taimakon gwamnati. Kuma jami'an da ya kamata su ba da gudunmuwa tun daga shi shugaban hukumar alhazai da sauran masu kama mashi, kowa ya yi rawar da ya kamata ya yi. Kuma Allah ya sa an yi lafiya, an ƙare lafiya.
To, kamar sha'anin tantuna, akwai ba a samu ɓacewar alhazai ba na wajen canji bayan sun dawo daga jifa su dawo su gane tantunan su ba?
Ai alhamdulillah, gaskiya bana sun yi wani tsari, maimakon da aka tashi daga Muzdalifa a wuce zuwa Makka ko kuma a wuce zuwa wajen jifa, sai aka karkata akalan alhazai suka koma zuwa Mina. Cikin daren nan aka koma Mina da yawa. Nan Mina bayan gari ya kusa wayewa sai aka ba da damar cewa a wuce a je zuwa jifa. To haka ni da ke magana da kai, alhazan da na tafi tare da su tsakanin mata da maza, na tabbatar da sun yi Alhaji 500, wanda kuma muka tafi lahiya lau, muka yi jifa, muka ƙare lahiya lau, muka abin. Wannan karkatawa ya rage Bacewa domin daga da muka haɗu ga baki ɗaya muna cikin tantunan mu na Mina, wanda ke riƙe da kaya aka ce ya aje nan wurin, muka sake juyawa muka tafi wajen jiwa. Dama hanya guda ce wanda dukkan mu mun san ta, za mu bi ta mu tafi mu jiwa, kuma an yi lahiya da ƙarin lahiya.
Alhamdulillah, ya isa. To, Hajiya, ga shi kuna ɗaya daga cikin tawagar gwamnati jiha na gudanar da aikin hajji na 2025. Yaya kuka yi ɗawainiyar gudanar da aikin hajji tare da alhazan jihar Kebbi a ƙasa mai tsarki?
Alhamdulillah, a mahajjata 2025 sai mu ce alhamdulillahi, mun kusan komi mun same shi cikin kwanciyar hankali, kuma mun yi aikin hajji cikin kwanciyar hankali. Dama aikin hajji ba abu ne wanda za ka je ka same shi da banza ba, aikin Allah dama sai an wahala. Shi aikin hajji 2025 da executive governor, Governor Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwargwado an yi mana komi abin da ya kamata wanda dama ba a saba yi mana ba. Za mu ce alhamdulillah.
Ya sha'anin biyayya da kuka gani ga ɗaliban jihar, a alhazan jihar Kebbi?
A game da biyayya ga mahajjata, wallahi alhamdulillah, abin da baka saba ba, ka je aikin hajji an ce ka yi kuma ka yi. Dama abin da a problem ɗin shine bin layi, don ba saba da layi ba, amma alhamdulillah da an ka je an wayar da mutane, an wayar da kanmu, kuma gwargwado mun yi abin da ya kamata na biyayya zuwa ga su can aikin Saudiya da kuma Kebbi State.
Masha Allah. A nan za ka ce da ka ga alhazan cikin
Gaskiya abubuwan da duk mai girma gwamna ke faɗi game da taimakawa da zai yi ga kammala aikin hajji, yau muna gani gashi nan ya bayyana. Saboda lokacin da aka aza cewa jirage za su fara tasowa, ranar da aka ce jirgi na farko zai taso jiya shi da kuke kun ga jirgi na ɗaya ya sauka. Yau an ce jirgi zai sauka ƙarfe 9 zuwa 10, kuma wannan lokacin da aka faɗa ya sauka. Alhazan da suka sauka su ne na Jega tare da KGO. Abin da muke fata, Ubangiji Allah ya taimaka ma gwamnan jihar Kebbi, Allah ya rufa mishi asiri, da yake kula da mutanen shi, Allah ya kula da shi haka.
Ko akwai wani ƙorafi da kuka ganin ana samu bayan saukowar su?
Gaskiya har yanzu jiya yau dai ba samu wani ƙorafi ba, abubuwa suna tafiya daidai yadda ya kamata. Amma sai mu ga zuwa gaba nan kaɗan. Amma waɗannan jiragen guda biyu da suka sauka, ba wani ƙorafi da muka ji daga gefen alhazai ko kuma gefen PWA ba mu ji komai wani game da ƙorafi.
To ya wajen ba da kayan su idan suka isa sansanin alhazai?
Dama mun ga ya wucewa da sun zo yanzu kowa ya zo su duba kawai kayan shi. Jakunkunan da aka raba ƙananan hukumomi, mun ce kowa kar a ba kowa jaka a hannu. A je can sansanin alhazai a karɓi jaka. Kuma kowa jakar kowa ba za ta ɓata ba. Mun ma shiga cikin jirgin don mu tabbatar da cewa kowa bai manta da kayan shi ba. Mun samu ta yadda passport da wasu dokuna na shi guda uku. Insha Allah ba abin da aka raba don saboda an kula an samu alhazai tare da abubuwan da
Ko akwai kira ga masu zuwa kallon alhazai? Wani kira za ka yi masu zuwa kallon alhazai?
Zuwa kallon alhazai, ka ga jiya da aka duk da yake mai girma gwamna na cikin jirgi, mutane sun yi hawa kusa da su. Abin da muke kira gare su, Allah su tsaya can waje. Idan mutum ya hito kuma gaisawa za a yi, ba bari cewa za a yi ba cikin mota ba. In kana son ɗauka naka ne, can PWA sansanin alhazai ka ɗauke shi, amma ba za mu bari a ɗauki kowa da ƙa'ida ce da aka shata ko za mu bi ta.
To kun dai ga yadda ta kaya kenan a cikin tarbon wannan jirgin na sawu na biyu na alhazan jihar Kebbi dawowa daga ƙasa mai tsarki bayan kammala aikin hajjin bana. Yanzu kam a madadin abokan aiki na, musamman dai Umar Faruk wanda shine mai ɗauka mana hoto, da kuma babban manajanmu na Ƙauran Gwandu Television, Alhaji Yahaya B. Abubakar, wato Ya'u Daidai. Ni Suleiman Bakokuyi ke cewa ma'asalam, ku tare mu a mako a jirgi na gaba.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.